Sani ba ne. Mun ji huwa allazi akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Shine asalin dan adam. Allah ya fitar da shi daga cikin wanshi bai san komai ba. To yana koya a hankali a hankali, amma bai kai ga mas'alar ba, sai ta faru da a rayuwar shi, sai yi wani hukunci saɓanin haka kuma saɓanin daidai. To ya hukunci akan jahilci ko bai sani ba. To a nan wurin yana iya zama mashi uzuri, yana iya zama mai uzuri. Don haka in ya sani sai ya gyara kenan, sai masa ya gyara, sai ya istighfari, ya yi daidai. To wannan wajibi ne akan ɗan adam bayan ya sani ya aikata ilimin. Sai kuma abu na uku aka ce wadda'awatu ilaihi, sai kuma wa'azi. Ka gaya wa mutane abin da kake aikatawa ɗin nan, ka gaya musu shi. Dama ka aikata ne da sani, to yanzu sai ka aikata shi. Su ne almasailul arba wanda Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ya koyar da mu cikin al-usul thalatha. Littafi al-usul thalatha littafai ne uku kamar yadda malamai suka yi bayani, aka cura su wuri guda, rasail ne kanana, aka hada su wuri guda suka ba da wannan. Amma asalin al-usul thalatha su ne wannan da aka gaya maka cewa tambayoyin nan dai na kabari da za a yi maka, wane ne Allah, wane ne Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan me addinin ka na musulunci, wanda su ne ƙarƙashin al'ilmu za ka koye su. Aka ce al'ilmu ka san waɗannan, to su ne waɗannan uku, to kuma su ne al'usulun salasa, su ne a ƙarshen littafin za ka ga an kawo maka su. Amma wannan masailul arba ke su dole ka san su, ka yi aiki da su, ka kuma yi wa'azi, ka gaya wa mutane. To in ka gaya wa mutane, wanda ya halicci mutanen ya fi ka sanin su, ba za ka wanye lafiya da su ba. Ku ja wato ku buɗe kunnenku da kyau ku fahimci wannan. Idan dai addini ka zo yi ka tafi, ranakun ka ƙididdigaggu ne, ba zama ka zo yi duniya ba, to ba za ka biye wa mutane ba. Ka san me ya kawo ka. Alƙur'ani, hadisi da fassarar musulmin farko, tsaya nan, kada ka yi sulhu. Waddu law tudhinu fayudhinu, no compromise. Ƙa'ida ɗaya ce, ita za ka bi. Amma ba a ce ka tilasta su ba. Kai innama anta muzakkir lasta alaihim bi musaitir. Kai ba mai mulki ba ne, baka da ikon tilasta hukunci kan kowa. Wannan yana daga cikin babbancin mu da irin jama'o'in ƙungiyoyi daban-daban. Mu ba mu yadda muna iya ɗaukan hukunci ba a kanmu ba mu zartar, sai masu mulki. Amma mu namu faɗi ne da aikatawa. Wanda ya yi mishi ya aikata fa ni'ima, muna samun ladan shi, shi ma ya samu nashi. Amma zartarwa da ƙarfi, wannan ba aikin ba ne, aikin masu iko ne. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi, da sauransu. Ga iko ne ai. Ga wanda bai da iko ba, ba zai yi ba. Ƴaƴanka kana da iko da su, su ma ba kafin fa su balaga ba. Suna balaga fa suna da nasu hankalin, suna da nasu ra'ayin, suna da nasu tsarin. Sai kuma addu'a wannan lokacin kuma. Annabin Allah Nuhu ya ce ma ɗan shi, taho cikin jirgin ruwan nan, shiga mu tafi. Ya ce a'a, ga wani tudu can, ya asimu ne min alma. In na hau tudun can ai ba zan shiga ruwan nan ba da ya zo ya cika mana gari kwatsam. Ya ce a'a, la asimal yau min amrillahi illa man rahim. Ba mai kuɓuta yau sai wanda Allah ya ji kanshi ba. Wannan jirgin ruwa nan kaɗai ake kuɓuta ba. Yaƙi hala bainahum al-maut fa kana min al-mughraqin. Ruwa ya zo ya shiga tsakaninsu, shikenan bai ƙara ganin ɗan ba, ya tafi can ya mutu a kafirin shi. Ɗa na annabin Allah guda, amma ya ƙi imani. Kun ga ba a mallaki iko ba kenan. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kai baka iya shiryar da wanda kake so, amma Allah yake zaba ya shiryar da wanda ya so. Ya Allah, ka zaɓe mu cikin shiryayyu. Ya Allah, ka shiryar da mu. Wannan lokaci mai tsada ne na roƙo, la'asar bayan ranar Juma'a, bayan la'asar, kada mu wasa da roƙon Allah.
Dabara mu ba ta taimakon mu sai abin nan na Allah kawai. To kun ga wannan dalili ne na cewa ba ka iya shiryar da wanda ka so, domin da annabin Allah Ibrahim ma ya shiryar da nashi uban, ya so ya shiryu. Da annabin mu Muhammad sallallahu alaihi ya shiryar da waɗannan ƴan uwan uban shi ɗin nan da kakannin shi, ya so su shiryu, ya so su shiryu. Su Abu Talib, su Abu Lahab, amma bai yiwu ba. Aka ce bai ba fashi yake shiryar da wanda ya so ba, Allah yake shiryar da wanda ya so. Al'amarin na hannun Allah ne, sai mu roƙe shi shirya. Ala ayyi halin dai, in kai ma mutane wa'azi, ku buɗe kunne da kyau ku ji. Wallahi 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 baka isa baka wanye lafiya da mutane, kowaye kai kuma koya hikimar ka take. Sai dai in za ka yi munafunci, ka yaudari kanka, ka canza saƙon Allah domin ka yarda da mutane. Amma inda za ka tsaya yadda wahayi yake, to ba za ka wanye lafiya da mutane ba. Ba a kanka aka fara ba, a kanka za a gama ba. Duk annabawan Allah ba su wanye lafiya da mutane ba. Faɗi wannan ka ƙara. Duk annabawan Allah kakaf, kuma dukkaninsu ma'abota hikima ne, sun iya hikima, sun iya wa'azi, sun iya komai da ya dace, su suka fi kowa cika da kamala, amma ba su wanye lafiya da mutane ba. To me zai biyo baya? Sai kai ta damuwa. Allah ka baqi'un nafsaka Allah ya kunu mu'mini. Kai ta jin bakin ciki da takaici, hawan jini ya kama ka, ka haɗiye ranka ka mutu. La, shine abu na huɗu, al'asulun rabi. Sai aka gaya mana wasabru alal azafi, wasabru alal azafi, haƙuri akan duk cutar wanda zai zo maka. Haƙuri, haƙurin nan shi kanshi ƙarfi ne a wurin masana Allah. Ka iya haƙuri ba gazawa ba ne. Annabi sallama gaskiya ne, musulunci gaskiya ne, kasancewan Allah na tare da shi gaskiya ne, alƙawarin nasara da aka mai gaskiya ne, duk wannan babu shakku. Amma a Ka'aban aka ce bai isa ba ya yi sallah a Ka'aban. A Ka'aban aka kore shi, aka ce ya bar wurin nan. Annabi sallama bai tsaya cewa sai ya amfani da atifa ba, da ƙarfin shi bai ce ba a isa ba, mu na gaskiya ne, mu na Allah ne, nan za mu tsaya cikin Ka'aba sai dai a mutu. Annabi bai yi haka ba, sai ya haƙuri, ya kama hanya ya gaba. Ga waɗanda suka san Allah, suka san addini, wannan shine ɗaukaka. Kai haƙurin ka tafi. Ba ka iya canza mutane, ba ka iya canza mutane, amma kai dai tsaya akan abin da kai imani da shi, za ka mutu a kai. Wanda Allah ya nufa ya gyara fa ni'ima, wanda bai gyara ba ya ka iya da shi, kai ka halice shi? Wanda ya halice shi ma ya sauke mai dokoki ya ƙe bi, sai kai. Haka kwantar da hankalinka, ka yi annashuwanka, ka ji daɗinka, ka ci abincinka, ka ci duk abin da za ka ci na halal mai daɗinka, ka kwantar da hankalinka, ba ka da wani damuwa da su. Ka shagaltar da kanka da al'amuran da aka umarce ka, irin fasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha da sauransu. Kai ta wannan, kaga ƴan uwanka mu'mini ku ta jin daɗi tare, kuna murna, babu bakin ciki, ba damuwa tare da kai. Sai dai ka tausaya musu, ka tausaya musu cewa sun ƙi su karɓi daidai, suna cikin ɓata, su asara take bi ba kai ba. Kai dai ka sauke nauyinka, ka gaya musu na'am, to fa ni'ima, ka roƙi Allah ya karɓa maka. Kamar yadda annabawan Allah da suka gina Ka'aba, sai da suka tsaya suka roƙi Allah, rabbana taqabbal minna, suna roƙon Allah ya karɓa musu aikin ibadarsu. Kai ma ka isar da saƙonka, roƙi Allah ya karɓa maka, ka gama, ka bar mutane kuma da mahallicinsu. Waɗanda suka zo rusa Ka'aba, mutanen Makka sun tsaya wani ɗaga hankali, gefe suka ha suka zira ido, Ga wannan sarki na da dabbobi manya-manya, giwaye, wanda kila mutanen Makkan masu ina suka taɓa ganin giwa? Waye taɓa mallakan giwa cikinsu ko ɗaya? Wannan sarki yana da giwaye da yawa, ga su sun taho, ƙwararru da suka iya ɗaukan karatu, su zo su rusa wannan Ka'aba kawai, aikinsu kenan. Da suka ga ba su iyawa, suka ja gefe, suka zira ma waɗannan giwaye ido da mutanenta. Me ya biyo baya? Kowa ya sani. Aka musu ruwan duwatsu daga sama, arsala alaihim tayran ababil, suka kakkashe su duk. Allah ne mai gidan, shi ya tsara abin shi. Allah ne mai addinin, shi zai tsara abin shi. Don haka kai Allah ya ɗauke ma damuwa ba, kada wani ya riƙa zama da bakin ciki da damuwa. Kuna matasa, ku bar damuwa a cikin zuciyarku, ku yi ta harkar gaba, ku ta roƙa musu shiriya da fahimta. Wannan abu ne a hannun Allah, ba hannunku ba. Ku na ku dai ku faɗa daidai hikimar da kuke da ita, ku sake ta. Domin wa ma amartukum bihi fa'tu minhu masata'tu, daidai ikon ku na hikima ku yi amfani da ita, amma kar ku canza sako da sunan hikima. Ba a canza sako. Kar ku zo da wasa'il muharrama, domin wasa'il a da'awa tawqifiyya ce. Kar ku zo da wasu abubuwa da sunan hikima, alhalin shari'a ba ta murna. Duk abin da yake akwai sabo a ciki, shari'a ba ta yadda da wannan wasilar ba. Duk abin da za a yi sabo, to wannan wasilar muharrama ce. Ba a amfani da wasila muharrama don cimma shiryan wani, kamar yadda wasu suke cewa alghayatu tubarrirul wasila. Manufarka na kau da laifin irin hanyar da ka bi don ka cimma manufar. Wannan ba gaskiya ba ne. Alghayatu la tubarrirul wasila. Idan ka fahimci wannan, sai ka fahimci cewa alhamdulillah, waɗannan usulai huɗu su duk malaman duniya na sunna suka bi. Kai ma ka yi ƙoƙari Allah ya sa ka a wannan hanyar, shine sharafinka, shine ɗaukakanka fa. Ka tsaya a wannan hanyar, kar ka canza. In ka ga gaskiya, ga yawon mutane, aikata bayan ka san abin. Shi kenan, duk abin da suka yi maka, su zage ka, suka yi haƙuri. Amma ka tsaya mai da martani, to shaidan yanzu ya samu abokan wasa kuma. Ya samu abokan wasa biyu. Su waɗancan ya iso su ce kar ku yadda, yana zagin ku, yana cin ku mutunci, yana yi da ku wannan abin da yake faɗi da ku yake, ku tafi. Sai ya sako su. Kai kuma sai ya so ya ce kai na Allah ne, kana faɗin daidai, kar ka yadda ka ɗauki wannan shaƙiyancin nasu, yi maganin su, yi ɗaiɗai da su, kar ka ƙyale su. Ya haɗa ku faɗa, amma ba wanda yake yi don Allah. Domin kai ma yanzu difa'i kake akan kanka, kare kanka kake yi. Kuma yanzu shaidan ya maka haka dabara, sai ka ɗauka kana kare addini ne, alhalin kare kanka kake yi, ba kare addini kake ba. Mutane nawa suka faɗi magana ta sunna suka saba musu, ba kai wannan fushin ba, sai da aka so kanka za ka yi wannan fushin. Fushin kanka kake yi ba, kar ka yaudari kanka, wannan fushin kanka kake yi, ba fushin addini ba. Shi yasa kada ma ka ma waiwaye su, za su ɓata maka ikhlasi, su ɓata maka lokaci, ba lada. Kuma ka ɗauka kana lada, wa hum yahsabuna annahum muhtaduna ko yuhsinuna sun'a, alhalin babu lada. Shi yasa kada ma mu ɓata lokacin mu akan wannan. Na mu gaya musu daidai, in sun ɗauka fa neman ba su ɗauka ba, ba mu muka yi su ba, Allah shi ya san yadda zai yi. Kuma annabin mu aka jefe shi da dutse don wulaƙanci, yara aka haɗa su da shi, su ɗauki dutse su taɓin shi da jifa. Da ya zo ya tserar da ku daga wuta zuwa aljanna, ya nuna muku yadda rayuwa take, sai kuka ɗauke shi wannan ne babban maki, babban maki, mugun mutum, amma koro shi ma daga garin shi ma na haihuwa saboda bakar aƙidar shi da muguntan shi, amma koro shi daga ma ƙasar shi ta haihuwa ta Makka, ya zo nan zai kawo mana wannan. Yara ku jijjefe shi don wulaƙanci aka.